أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 15 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 15 ga watan uku, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul An'am, aya na 57. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wa la habatin fi zulumatil ardi, wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Amma kafin na shiga karatu kai tsaye, akwai bayanin da nake so na yi wanda yana da muhimmanci dangane da wata kadiya da take gudana a cikin watan nan, wanda tun ana tattauna ta a matsayin kadiya ta ilimi, to ta fara canja kama, tana komawa ta kadiya ta ta'assubanci, kadiya ta ɓangaranci. To ni nasihohi ne zan yi guda biyu zuwa uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man katama ilman aljamahu Allahu bilijamin minan nar." Wanda ya ɓoye ilimi, Allah zai yi masa linzami da linzamin wuta. Sannan kuma akwai wani magana na masu hikima, suna ce: "As-sakitu anil haqqi shaytanun akhras." Wanda ya ga gaskiya ya ƙi yi magana, to baiban shaiɗan ne. Saboda haka gaskiya tana son a faɗe ta. Jiya muke karanta wannan ayan: "Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun." Wanda suke ɓoye gaskiya bayan gaskiya ya fito musu fili. Akwai wata ƙadiyya ta ilimi da ya shafi ilimin hadisi, wanda ƙadiyyan ta fara gudana tsakanin malamai guda biyu shahararru, kuma wanda Allah Ubangiji ya ba su ilimi mai yawa a ɓangaren hadisi. Da farko Prof Ibrahim Makari shine ya yi magana ɗin, sai kuma Profesa Umar Sani Rijiyar Lemo shi ma ya yi magana, ya faɗi fahimtansa akan ɓangaren. Sai kuma abin ya zamanto yana kai komo, yana kai komo, ana tattaunawa. To ni a lokacin na jaye ga barin yin magana, dan ina ganin magana ce ta ilimi wanda kowa zai tsaya ya amfana a cikin magana, ba magana ba ce ta wani ɓangare, ta ƙungiya ko ta ta'ifa ko ta ɓangaranci. Amma abin mamaki sai na ga ana juya akalan abin, ko amma juya akalan abin gaba ɗaya ma, an mayar da shi zuwa ga ɓangaranci da kuma canja maudu'in ma gaba ɗaya daga maudu'in da ake tattaunawa zuwa ga maudu'in da ba haka ba ne. Kuma Allah ya ce: "Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Na ji wani malami daga garin nan a mai wa'azi, wanda shekaran jiya ne ko jiya yayi bayani akan shi mas'alan qad'iyyus subuti din da zanniyus subut, ko kuma mas'alan hadisul ahad. Sai na ji abun mamaki, a maimakon a tattauna abun a ilmance, a tattauna abun a farkon yadda ta fara tasowa, sai aka tattauna abun a matsayin wani mutum ne ya faro wannan maganan wanda ba ɗan ƙungiyanmu ba ne, ba mu tare da shi, don haka dole sai mun yaƙe shi don ba namu ba ne. To ban so kuma ya shiga cikin wannan turka-turkan ba, don bai kamace shi ba, kuma bai cika shiga ba, kuma shigan ba zai jawo mishi abu mai kyau ba. Ina ba shi shawari ya gaggauta janyewa daga waɗannan, wato wannan uslubi, ya gaggauta janyewa. In bai janye ba kuma zai yi nadama, sabila da babu wanda yake son a taba kimansa, ba wanda yake son a taba mutuncinsa. To wanda bai son a taba kimansa, to shi ma kar ya taba kiman masu kima. Wanda bai son a taba mutuncinsa, shi ma kar ya taba mutuncin masu mutunci. In naqatta nasa naqaduka wa in taraktahum tarakuka. Idan kai naƙadi wa mutane, to dole su ma su maka naƙadi. In ka bar su, su ma dole su barka.
Ni da na ji ya fara tattauna kadiyan, wani malami ne a nan Bauchi, ana ce masa wane ne, ko da ban faɗi sunansa ba dai na san mutane hankalinsu zai je zuwa gare shi. To, da dukkanin girmamawa, da dukkanin girmamawa, kuma ba na shiga irin waɗannan abun. Abin da yasa ba na shiga, na fi ganin abin da mutane suke buƙata na muhimmancin karantarwa ya fi duk wata turka-turka ta niza da khilaf, wanda wannan abun ba zai taɓa karewa ba. Amma irinsu wanda sun girma, sun samu annudujul aqli bisa zato, hankalinsu ya nuna, sun kai wani stage na shekaru, to su ya kamata a fara ganin suna guje ma irin waɗannan barahasan da waɗannan rigingimu. A tattauna ta a ilmance, a faɗi hujjoji a ilmance, amma a guji sukan shaksiya, a guji suka irin ta ta'ifiya da asabiya. Wannan ba abu ne wanda zai haifar da abu mai kyau ba. Matsalan ma ita kanta matsalan, wallahi ba zai iya tattauna matsalan ba, wallahi ba zai iya ba. Ba ina faɗa ba ne a babin na san akwai waɗanda suke bibiyan karatunmu da yawa wanda muna da bambancin fahimta da su, amma wallahi rantsuwa ɗaya, wallahi rantsuwa biyu, ba zan iya tattauna wannan matsalan ba, ba zan iya ba wallahi. Sabila da shi kansa sunan matsalan da ya zo zai faɗa, wallahi ba daidai ya faɗa ba, wallahi ba daidai ba ne. Ana ce hadisul ahadi, shi kuma yana ce hadisu ahad, ba haka ba ne. Ana ce hadisul ahad, yana ce hadisu ahad, ba haka ba ne. Saboda haka idan za mu yi adalci, ya zamanto duk abin da za mu yi muna faɗan gaskiya ne. Kuma wannan matsalan cewa hadisi da akwai kadi'iyu subuti, akwai zanniyu subut, ma'ana magana akan mutawatiri da kuma khabarul ahad, wannan abu ne da aka rubuta shi a ilmance sama da shekara 1000, kai tun zamanin tabi'ai wanda suka fara tadwini a hadisi suka yi rubutu akan haka. Amma matsalan shine da aka zo, matsala ce da take bukatan ɗaliban ilimi, matsala ce da take bukatan wanda dama su ma'abuta ilimi ne. Ce yasa tun farko da aka fara ta ni ban shiga ba, ban yi magana akai ba. Na san maganganun da malamai suka yi ya wadatar, maganganun da Prof Makari yayi ya wadatar, maganganun da shi Dr. Umar Rijiyar Lemo yayi shi ma ya wadatar. Mai so ya fahimci gaskiya ya saurara duka biyu, ya ware abin da yake so ya ɗauka. To amma sai na ga waɗanda ba su kai su magana a abin suna magana, kuma har yanzu an ƙi a bar ƙadiyya. Har yanzu na sake ganin wani malami daga Sokoto shi ma ya sake shiga cikin abun ba ta fiskan da ya kamata ku shiga ba. Ku ji tsoron Allah, ku bar al'umma manzon Allah su zauna lafiya, ku bar su su zauna lafiya, ku bar su su gyara addinin su, su san makoman addinin su. Idan an ce zanniyu subut, me ake nufi da shi? Kuma shin shi wannan zanniyu subut din me ya haɗa shi ma da maganan sunan Tijjaniya? Me ya haɗa shi ma? Ba su da alaka. Mas'ala ce fa ta ilimin hadisi, mustalahu ahli al-athar, mas'ala ce ta wannan ɓangaren. Kuma tuntun aka yi magana akan cewa magana da akwai yaƙini akwai zato, kuma wannan ƙa'ida ce ta fiɗiran kowace magana. Sai aka ce to hanyoyin tantance hadisan manzan Allah akwai zanniyi. Idan an ce zanniyin, ba wai ana nufin wannan maganan wato magana ne na shakka, wai irin ma'anan azzannu na zato ba, ba azzannu na zato ba ne. Malaman mustalah din suna da mustalahul hadis din, su ma suna da mustalahat din su da su kaɗai suka keɓanci wannan. Azzannu a hadisi ba daidai yake da azzannu a lugha ba, wanda Allah ya ce ijtanibu kasiran min azzanni, ba wannan azzannu din ba ne. Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'an, ba wannan azzannun ba ne. Zato ne na hanyar tantance magana da tabbatar da gaskiyan magana. Ba wai yana nufin idan maganan ya zo aka ce zanniyu subut ba ne, a'a, magana ne wanda ba za a yi aiki da shi ba, ko kuma magana ne wanda ba dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato wannan maganan kwata-kwata manzon Allah bai faɗa ba, ba haka ake nufi ba. To amma abin da ya bani mamaki shine ni kwata-kwata ma ba akan kadiyan ba, ɗauko abin da lankaya ta da sunan wato wata ɓangare dan kana da saɓani da wannan ɓangaren, wannan ba adalci ba ne, kuma wannan ba daidai ba ne. Saboda haka don Allah a kiyaye, saboda a kiyaye hurma da mutuncin da yake tsakani. Kowa ya yi fahimtar da yake kai kuma ya iyar ma abin da yake kai. Kuma duk wanda ya ce idan an ce da akwai zanniyu subut da qat'iyyu subut, Wai ana so a ba mu ƙur'aniyun kariya ne, jahili ne fitik, wallahi wallahi. Shi kansa Profesa Sani Rijiyar Lemo, Sani Rijiyar Lemo, ina jin yana faɗin cewa wannan ka'idan ta zanniyu subut da qadiyu subut ya karanta shi sama da shekara 20 ko 20 da suke karantar da ɗalibai wannan. Ashe ilimi ne. Idan za ka yi naƙadi wa ilimin, to kar ka kama shakhsiya, koma zuwa ga wanda suka ajiye wannan abun a matsayin ilimi, ka warware su, ka ce da su ba daidai ba ne, ka ce da su bid'a ne, a'a, ka ce da su zari'a ne zuwa ga karyata ayoyin Alkur'ani, wanda duk wannan maganan babu shi, babu shi. Mukan girmama abubuwa sabanin yadda mu ake mana. La khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Mutum ne kana kimanta shi, shi baya kimanta ka. Me amfanin haka? Mutum ne kai kana kimanta malaminsa, kana kiyaye masa, kar ka taba masa malaminsa ya ji ba daɗi. Shi kuma babu abin da yake so kamar ya kafirta ka, ya mushirkantar da kai, kai ya fitar da kai daga musuluncin ma. Musuluncin na gidan wasu ne, ba na manzon Allah ba ne. To mu ma manzon Allah muka kama. Saboda haka idan ana son a mayar da wannan ƙadiyyan a bar tattaunawa ta ilimi, to dan Allah a tattauna ta a ilmance. Kuma akwai haziƙan ɗalibai, haziƙan malamai da suka fara rubutu akan wannan ƙadiyyan. Akwai abokinmu Malam Mujtaba Sani, a Zaria yake, har ya rubuta littafi sukutum akan wannan ƙadiyyar da zai ke turo mun da PDF ɗinta. Insha Allah a daren nan zan karance ta. Na tabbata jahili ba yi da hazzi cikin gane wannan matsala. Don haka iza lam tastati shay'an fada'hu wajawizhu ila ma tastati'u. Idan kai ba gwani ba ne a ɓangaren, to ka bar wa ma'abota ɓangaren. Ka yi adalci ma kanka, ka koma zuwa ga abin da ka saba yi na karantarwa da amfanar da mutane. Kar ka jawo ma kanka fitinan da ba za ka iya rufe ta ba. Kuma ka girmama furfuran da Allah ya maka, shi ma furfura abin girmamawa ne. Wannan da dukkanin girmamawa, da dukkanin girmamawa. Wallahi ba na son na ga an taba babban mutum, ko arne ne, ba na son na ga an taba kimansa, ba na so, ko arne ne. Ina son in ga an kiyaye martabansa ta al'insaniya, an kiyaye martabansa ta musulunci. Kuma ba ni da wani hazzi cikin rai na cikin na soki wani wanda nake da saɓanin fahimta da shi, saboda gaba ɗaya tarbiyyar da aka mana ba tarbiyya ba ne na dan ka saba da mutum dole sai ka ce shi ɗan wuta ne ko kafiri ne. Mu ba irin wannan aka mana ba. Tarbiyyar da aka mana shine, yanzu gidan da na taso, zan buga mana misali, gidan da na taso izala ne da ɗariƙa, izala ne da ɗariƙa. Duk wanda suke ji na sun sani izala ne da ɗariƙa. Kuma wallahi muna zaune lafiya, kuma an koya mana girmama su. Kai zai kai ga hidimomin yau da gobe, kuma babu da dangantaka kwata-kwata. Amma mu kanmu ba mu san ba mu da dangantaka ba sai bayan mun girma. Mu mun zaci iyayenmu uwansu ɗaya ubansu ɗaya ne, dan ba a taɓa saka mu a ɗaki aka koya mana mu raina wane domin wane kaza ba. Ba a taɓa saka mu a ɗaki an koya mana ba. Muna iyar da abubuwanmu. Saboda haka ba ma baya cikin kanun ɗin tarbiyyar da aka mana, wallahi dan mutum ya saba mana mu saba masa. Amma alala ya jahalan ahdun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. Kar mutum ya shige mana gona da iri. In mutum ya shige mana gona da iri, to irin makamin da kake da shi mu muna da irin wannan makamin. Wannan shine takaitaccen sako na. Ina kira zuwa ga malam da dukkanin girmamawa ya cire kansa daga tattauna wannan mas'alar. In kuma yana son ya tattauna, ya tattauna ta a ilmance. Amma kiran Shehu Tijjani ko kiran Tijjaniya a ciki zai buɗe wata ƙofa wanda kuma za a taba masa abin da ba zai ji daɗi ba in an taba masa. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya ƙara mana kusanci da annabi, kuma Allah ya gyara mana al'amura, Allah ya haɗa kan al'umman manzon Allah. Idan ba mu manta ba, mun tsaya a aya na idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul An'am, muna kan aya na 58, ayan da Allah Ubangiji yake cewa: wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a gurinsa Makullai, mabuɗai na gaibu yake. Ma'ana Allah Ubangiji shine masanin gaibu. La ya'lamuha illa hu, babu wanda ya san gaibu yake da ihada da wani ilimi cikin ilimin da yake ɓoye sai Allah Ubangiji. Sai dai abin da Allah ya tsinkayar ma annabawa, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ba wanda ya isa ya yi tsinkaye cikin wani ilimi sai abin da Allah Ubangiji ya ga dama. Shi yasa a wani aya Allah Ubangiji da ya ce baya bayyana gaibunsa ma wani, sai ya ce illa man irtada min rasulin, sai abin da ya yarda da shi, ya yarda da shi ma wani manzo daga cikin manzanninsa. Shi yasa a jiya mun faɗi mafatihul ghaibi, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Waɗannan abu guda biyar. Na farko, Allah shi yake da ilimin alkiyama, shi ya san yaushe alkiyama za ta tsaya. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha. Ilmu sa'a, Allah Ubangiji shi ya san lokacin da alkiyama zai tsaya. Na biyu, wa yunazzilul ghais, saukar ruwa, Allah shi ya san lokacin da ruwa zai sauka. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ya san abin da yake cikin mahaifa, ko mace ne ko namiji ne, Allah Ubangiji shi ya sani, babu wanda ya sani. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, baka san me gobe zai same ka ba, Allah Ubangiji shi ya sani. Kuma wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata ran da ta san a wani ƙasa za ta mutu. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa waɗannan su ne mafatihul ghaibi, wato mabuɗai na gaibi wanda Allah Ubangiji shi kaɗai ya sani. A ayan da muka karanta a baya mun yi bayani akan gaibu. Mun ce gaibu kashi-kashi ne, akwai gaibu nisbi, akwai gaibu mutlaq. Gaibu mutlaq shine ilimin gaibu a sake, wato ilimin da yake ɓoye, babu wanda ya san shi sai Allah subhanahu wataala, shi kaɗai ya kaɗaita da shi. Sannan kuma akwai ilimin gaibu nisbi wanda Allah yake iya itla'i, wato ya iya tsinkayar da annabi ko ya tsinkayar da manzo ko ya nuna ma wani wanda yake da kusanci da shi. To wannan kuma nisbi ne, gwargwadon matsayin mutum a gurin Allah, kuma gwargwadon abin da Allah in ya ga dama zai buɗe masa. Amma shugabanmu manzon Allah, da ilimin da Allah ya bashi, wanda shine mafi sani, mafi ilimi, mafi girma, mafi tsoron Allah, to shi ma bai san gaibu gabaki ɗaya ba. Wannan shine maganar da Ahlus sunna suka yi. Bai san gaibu gabaki ɗaya ba. Allah ya sanar da shi wani shashi, akwai kuma shashin da Allah shi ya kaɗaita da wannan. Duk da akwai waɗanda suke yin mai gaba ɗaya su ce Allah ya sanar da annabi duk ilimin ɓoye, su dogara da atani Allahu ilmal awwalina wal akhirina wa zadani alaihi, hadisin da annabi ya ce Allah ya bani ilimin mutanen farko, ya bani ilimin mutanen ƙarshe, kuma ya ƙara min da ilimin da mutanen farko ba su sani ba, mutanen ƙarshe ba su sani ba. Wannan duka babu bukatuwa zuwa ga maimaita bayani akan gaibu da kuma kashe-kashen gaibu da ma'anonin gaibu a Alƙur'ani. Duka mun yi bayani a karatunmu da ya shuɗe. To amma abin da za mu iya ƙara bayani a kai shine, shin idan an ce Allah shi ya kaɗaita da sanin abin da yake cikin mahaifa, to waɗanda fa suke da ilimi na zamani wanda suke gane abin da aka ɗauka a ciki, wanda har suna da wani kiyasin ma da suke yi, su ce idan aka kusanci mace, idan ta kwanta ta hannun dama za a haifi ɗa namiji, in ta kwanta ta hannun haguna za a haifi ya mace, idan ruwan namiji ne ya fara zuwa za a haifi mai kama da uba, idan ruwan mace ne ya fara zuwa da a haifi mai kama da uwa. Duka akwai waɗannan bayanan. Kusan ma mun yi wannan, mun karanta shi cikin bayanan al-Imam Tabari a cikin suratu Ali Imran, ƙarƙashin wasu ayoyin da muka karanta na tambayoyin da Ahlul kitabi suka zo suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan manzon Allah ya bayyana musu ya ake a samu namiji, ya ake a samu mace, ya ake a samu kaza, ya ake a samu kaza. Ai mun ma ji sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, iyalansa lokacin da ya zo rasuwa sai yake ce wance matata tana da ciki kuma mace da ta haifa. Kaga ai ya ba da labarin abin da yake cikin ciki, amma kuma an ce yana cikin mafatihul ghaibi, wato Allah shi ya san abin da yake cikin mahaifa. To abin da ake nufi shine idan an ce babu wanda ya san abu, Allah ne ya taskance shi.
To Allah zai iya tsinkayar da mutum ta hanyar mu'jiza in annabi ne manzo, ko ya tsinkayar wa mutum ta hanyar karama idan waliyi ne, ko ya tsinkayar wa mutum ta hanyar ma'una idan salihi ne, gwargwadon dai khawariqul ada ɗin nan guda shida da Allah yake iya sanar da mutane. Yanzu idan ka je nan lab za a bincika a ga abin da yake cikin mace, kai za ma a faɗa a ce ran kaza za ta aihu. Amma abin da malamai suka ce ƙarƙashin wannan ayan, suka ce idan mutum ya yi da'awan sani ya ce dole wannan abin sai ya faru, to ya yi ƙarya kuma zai iya kafirta dalilin wannan. Mutum in ya faɗi abinsa, zalika mablaghuhum min al-ilmi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Abin da ka sani na ilimi din ɗan kaɗan ne. To idan misali ka bi wani hanya na bincike ka gane kaza, kamar misali abin da yake cikin mahaifa, ko kuma misali ta hanyar bincike an gano da a yi hadiri lokaci kaza, za a yi ruwa lokaci kaza, duka akwai ta hanyar sanin abubuwan da ya shafi ilimin falaki. Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani a cikin suratu Yasin: subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun wa ayatan lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahar fa idza hum muslimun والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. To malaman falaki, abin da ya shafi ilimin manazil na wata, wata yana da manazil guda 28. Sannan rana wato yana da hanyoyin da yake bi, da kuma in ya bi ta hanya kaza kaza zai faru, in ya haɗu da wata da a samu kusufi, in ya bi ta hanyar kaza, duka da akwai wannan ilimin, wanda shine ake ce masa ilimin falaki, wanda tuntuni da akwai wannan ilimin, kuma ba haramun ba ne wannan ilimin, sai dai hanyar amfani da shi shine yake iya haramta shi. Kowane ilimi ma za a iya samun haramci a ciki. Yahudawa ba littafi Allah ya ba su ba, ayoyi, sai Allah ya ce da wannan ayoyin suka halaka: wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kar ku sayar da ayoyina da kuɗi ɗan kaɗan. To mutum zai iya halaka da ilimi, kuma zai iya ɗaukaka da ilimi, zai iya halaka da ilimi, zai iya ɗaukaka da ilimi, kuma zai iya samun daraja a gurin Allah da ilimi. To shi wannan ilimin falak ɗin malamai sun yi bayanai a kansa, saboda ilimi ne ta nan ake gane manazil ɗin na wata da kuma abin da ya shafi buruj, wanda Allah ya ce was sama'i zatil buruj, da abubuwan da suka shafi falak da Allah ya ce wa kullu fi falakin yasbahun, wanda da shine har yanzu ake duban watan nan da zaka ga Saudiya an ɗauko manya-manyan abu an zo an saka ana dubawa, ko ka a ce maka rana kaza da a iya ganin wata, rana kaza ba da a ga wata ba. Kaga ai duk wannan ta hanyar ilimin falaki aka bi aka gano. Sai dai bincike ne ta hanyar da mutum zai bincika ya ga wani abun da ya ɓuya, wanda wannan abun a saninsa akwai fitina ga al'umma, kaman a ce ranar mutuwa ko aihuwa ko arziki. To wannan kaman mutum yana barahasa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah ya ce man ata arrafan wa saddaqa bima yaqulu faqad kafara bima nuzila ala Muhammadin. Wanda ya je gurin mai duba ya masa duba kuma ya gaskata abin da mai duban ya faɗa, to ya kafirce da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad. Kaga wannan ana maka maganan wanda zaka je a bincika, a zuba, a zuba, a zuba, a zuba, a ce ai da ka yi hatsari ko kaza zai samuwa ne ko kaza zai faru. Wannan alal itlaqi malamai sun yi magana akan haramcinsa, amma shi gundarin ilimin ba haramun ba ne, saboda da shi ake sanin hanyoyi, da shi ake sanin lokuta. Hatta waɗannan agogo da suke hannunmu duk da ilimin falaki aka yi. Hatta abin da ya shafi hasu kwamfuta da wayoyi duka da ilimin falaki aka yi, na'urori duka da ilimin falaki aka yi. To yana da ɓangaren halacci, yana da ɓangaren haramci, duk da an ce akwai hadisan da suke nuna ai annabi ne ma daga cikin annabawa aka bashi wannan ilimin, wanda zai yi zane akan ƙasa, ya yi zane akan ƙasa, ya san wani abun da wato yake da alaƙa da ilimin sama da sauransu. Wasu suka ce Annabi Idris ne, dan an ce Annabi Idris shine wanda aka bashi ilimomi da yawa, shi yasa ma aka kira shi Idris, daga darsu ne, addarasa Idrisu idrasan, daga nan aka ce masa Idris, kamar yadda Annabi Kuka, kuka shine nau. Akwai nau'o'in kuka, akwai buka'u, akwai dajiju, akwai awilu. To a ciki da akwai wato niyaha, naha ya nuhu, irin kukan nan da yake cin zuciya, wanda hawaye ne yake zuba, ba a ma iya samun yin kuka ko abubuwan da suka shafi wannan ilimi din, tun duk da cewa shi da kansa ya ce bai da hazzi mai yawa a abin da ya shafi ilimin lissafi. Duk da idan an ce lissafi din, lissafi kala-kala ne. Akwai hisabul hisab, akwai hisabul falak, akwai hisabul wafaq, akwai hisabul hisab, lissafi. Hisab ɗin nan da ake cewa a Larabci a maths shine mathematics, a wajen yan boko Turawa shine mathematics, ilimin lissafi, ilimin da za a haɗa abubuwa ya ba da result kaza. To akwai wannan ilimin su ma a gurin su, hisabul hisab, lissafi na abin da ya shafi adadi, wanda mun koye shi a bajada, hawaza, haɗaya, wanda za a na haɗa maka biyu da biyu, uku da uku da sauransu, ana fitar maka da lissafi har ka iya yanda ake buga lissafi. Ta wannan hanyar a koya maka yanda ake rabon gado da sauransu, wanda duk mun ku koyi wannan abun a zaure. Amma yanzu wai ana ganin ma idan mutum yana wannan abun kamar shi ma wani nau'in bokanci ne. Yasa da mu da iyayenmu gaba ɗaya ma aka ce mana bokaye. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Mu muna son sassauƙan fahimta, sassauƙan fahimta a cikin addini. Addinu yusrun, addini gaba ɗaya sauƙi ne. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, al'umma tsaka-tsaki. Addini yadda muke da saɓani da waɗanda suke ganin mu masu bid'a ne ko mu masu shirka ne, akwai wanda suka fahimto daga baya, suka ce sai daga baya suka fahimto shan rubutu fa ba laifi ba ne, riƙe calbi ba laifi ba ne, a'a, ka ɗaura ayan Alƙur'ani ka rataya a jikinka ba laifi ba ne. Kai, akwai wani malami a Kano da ya ce akwai wata abu mai falala da Allah ya faɗa a Alƙur'ani, duk al'umma babu masu yi sai 'yan ɗariƙa. Su ne bayan Juma'a da yamma suke zama a masallaci su yi zikiri: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay' zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Yace ai wannan iyayen Tijjaniya ne suke yin irin wannan zikirin. Kaga kuma duk da an ka kafarta akai, an bid'antar akai, an shirkantar akai, an ce me yi kaza ne, me yi kaza ne, me yi kaza ne. Yau kuma an zo an sake dawowa an ce a'a, ashe ba laifi ba ne, wani nau'i ne a cikin laifi. To kowane ilimi ma akwai nau'in da laifi ne, akwai nau'in da ba laifi ba ne. Ko in ce kowane irin aiki, akwai lokacin da in kai sallah zunubi ya ka samu, sallah ne kuma kai. Akwai ranar da in kai azumi a wannan ranar zunubi za ka samu, azumi kuma kai. A to haka shi ma ibada. Yana da kyau mu sassauta fahimtar mu, mu fahimci cewa wallahi babu abin da ya cutar da al'umman musulmi a duniyan nan a tarihin musulunci kaman wannan tsananin saɓani da tamzikin da ake yi ma al'umman manzan Allah. Babu abin da ya cutar da musulunci kamar sa, babu. Ka je ka bibi tarihi ka jarrabawan musulmi duka a cikin wannan yake. Kuma duk wani sabanin da zaka ga an ciza, an matsa, an kai ruwa rana, an zara kansa kula, wallahi wallahi masu yi dan san ransu suke yi, ba dan Allah suke yi ba. A kowane ƙungiya mutum yake, kaga an zare takwabi, an kai ruwa rana, ana faɗa, wallahi masu yi ba dan manzan Allah suke yi, saboda shi manzan Allah ba haka yayi ba, masu faɗa da shi ma ba haka yi musu ba, masu ƙaryata shi ma ba haka yi musu ba. Manzan Allah da Allah yake ce masa wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Manzan Allah da Allah ya ce masa la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Ya kamata mu koma mu duba abin da za mu haɗa kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Saboda haka idan an ce mutum zai bincike ta hanyar abubuwan zamani a gane menene yake cikin mahaifa, wannan duka babi ne na ilimi da kuma taqaddum da aka samu da ci gaba da aka samu. Duk da a baya akwai waɗanda suka yi maganganu akan haramcinsa, amma malaman zamani, wato Diyarul Ifta na duniya, kamar Darul Ifta na Masar da Darul Ifta na Saudiya ɗin kansa da Darul Ifta na Maghrib, duka sun haɗu akan cewa wannan ba laifi ba ne.
A je a yi bincike a san menene yake cikin, wato ake ɗauke da shi, a yi scanning a gane namiji ne ko mace ne da sauransu. To haka da abubuwan da suka shafi dai ghaibiyat din, abubuwan da suke ɓoye. Kuma mun yi bayani a baya, idan gaibiyat a fassarar da al-imamul Qurtubi yayi ma al-imamu Tabari, imamul mufassiri, yayi ma ayan allazina yu'minuna bil ghaibi, idan ta wannan muntalaq din ma za a ɗauki wannan fassara na gaibu, to duk waɗannan gaibobin manzon Allah ya sani, duk wannan gaibobin. Tunda shi al-imamu Tabari da ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, sai ya ce kaman wanda suka yi imani da wuta, suka yi imani da aljanna, suka yi imani da tashin alkiyama, suka yi imani da mala'iku, suka yi imani da littattafai, suka yi imani da Allah bayan ba su taba ganin ko ɗaya daga cikin su ba. Kaga kuwa manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Allah ne ma ya faɗa: ma kazabal fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. In kuma ka ce an yi saɓani a kai, to shikenan, kana da haƙƙin ka ce an yi saɓani a kai, amma baka da haƙƙin ka ce ba haka ba ne, ƙarya nake yi. In ka ce ƙarya nake yi, to ka ƙaryata Abdullahi ibn Abbas, shi ya ce ra'ahu, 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 ra'ahu. Ka ƙaryata wasu shashi na sahabban manzon Allah. Kuma ma ayan Qur'ani ta yi ishara zuwa ga ganin: ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. Ƙwaloluwan gaibu shine Allah. To annabi ya ga Allah. Falamma tawallahu bi husni wilayatin atahu nida ya sayyidar rusuli la takaf ana Allahu minni bitahiyyati tabda'u. Lokacin da Allah ya yi Isra'i da shi, asrabika Allahu laylan iz mala'ikuhu war rusul fil masjid al aqsa ala qadami lamma khatarta bihim iltafu bi sayyidihim kashuhbi bil badri aw kal jundi bil alam hatta ataita maqaman la yutaru laha ala janahin wa la yus'a ala qadami wa qila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadu hadha al arshu fastalimi. Annabi ya ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda sahabbai suka faɗa, kamar yadda magabata suka faɗa, kuma suka kawo hujjojin da yake tabbatar da ya ga Allah ɗin. Ya ga mala'iku, ko akwai wanda yake musun bai ga mala'iku ba? Babu. Ya ga mala'ika Jibril, ya ga sauran mala'iku ma wanda Allah ya nuna masa. Dan ya ce da ya je sama ta bakwai ya ga Annabi Ibrahim yana jingine a jikin Baitul Ma'mur, kuma wannan Baitul Ma'mur din mala'iku wato 70,000 ke shiga duk rana, sun tafi bautan Allah kuma ba sa fitowa har abada. Annabi ya ga mala'iku kenan. Wuta da aljanna, shi da kansa ya ce an buɗe masa wuta, ya ga wuta, ya ga mafi yawan 'yan wuta kaza ne. An buɗe masa aljanna, ya ga aljanna, ya ga gidan wane da wane da wane, har ya an ce gaibu ne waɗannan, to annabi ya san waɗannan. Nemo wani abun wanda manzan Allah bai sani ba sai ka faɗa mana. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Allah Ubangiji ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Ya san abin da yake cikin sarari da abin da yake cikin kogi. Wa ma tasqutu min waraqatin, ba wata ganye da za ta faɗo. Har jiya muka yi ishara da wato tafsiri na Ramzi wanda al-Imam Muhammad ibn Ja'far as-Sadiq yake cewa wato wannan warakatin din ana nufin ɗa ne da aka ɗauki cikinsa amma ba a haife shi ba, aka yi ɓarinsa. Habbatin kuma ɗa ne da aka ɗauki cikinsa aka haife shi. Rabbin kuma wato rayayye ne, yabisin kuma macecce ne. Duk da wasu sun ce ba a itibari da wannan manhajin na tafsiri kwata-kwata, domin a cikin manahijut tafsir da akwai at-tafsiru bil ma'sur, akwai at-tafsiru bis sunna, akwai at-tafsiru bil ra'ayi. At-tafsiru bil ma'sur shine yin tafsiri da ayoyi, ayoyi shashin su suna fassara shashi, domin ayoyin Alqur'ani shashin su suna fassara shashi. Wasu suka ce shi yasa aka kira shi da Qur'ani, kamar yadda aka ce haka al-Imam Shafi'i ya faɗa, Qur'ani daga ƙarana ne, ayoyin Allah ƙara'in ne, ma'ana su abokan juna ne, suna gwame da juna, wata aya tana fassara wata aya.
Wasu suka ce daga nan ne, wasu kuma suka ce daga qara'a ya qara'u qira'atan wa qur'anan ne, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala muks. Na'am. Sai aka ce to at-tafsiru bil ma'sur shine ayoyi suna fassara junansu. At-tafsiru bis sunna kuma a dawo zuwa ga fassara hadisan manzon Allah, yanda manzon Allah ya fassara ayoyi. Shi yasa ai yanzu ana tattauna wannan matsalan har an ji wasu ma sun sako bakin su wasu qur'aniyun suna cewa ai gashi dama sun ce waɗannan hadisai. Ku idan ana magana ma adda ku sa baki a ciki, ku da kuke ƙaryata manzon Allah, ku da kuke ƙaryata manzon Allah, manzon Allah ya faɗi magana ku ce ba ku yarda manzon Allah ya faɗi wani magana ba. In ya faɗi magana ma to ba shari'a ba ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani addini bai yiwu a ce an cire manzon Allah ka cokan? Yaya ma za a yi ka yi addini ba tare da umarnin manzon Allah da yadda manzon Allah ya bayar da bayani akan yadda za a gudanar da abubuwa ba? Wallahi babu mutanen ma da hujjoji na hankali yake karyata su kamar masu da'awan su qur'aniyun ne. Hujjojin hankali yake karyata su. Idan an je hajji sai an ga abin nasu ba da gaske ba ne, saboda sai sun yi abin da bai fito karar ba a Qur'ani, a hadisi aka faɗa, sai su zo su fake suna yi. A sallah ma haka, a alola ma haka, a abubuwa da yawa haka. Kuma idan kun yarda cewa manzon Allah yana magana, to ai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, bai magana akan san rai. To shi manzon Allah din kurma ne shi? Ai mai magana ne. To tunda mai magana ne shi yayi magana, to Allah ya ce maganan sa ma wahayi ne. In huwa illa wahyu yuha inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Wani addini ne zai yi a ce wai an cire, wai babu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da Allah, wani hadisi ne? Idan ana magana ku bar saka baki a ciki, ku bar saka baki a ciki. Wannan ana magana ne na abin da ya shafi ilimin musulunci da kuma ilimin da malaman musulunci suka haɗu a kai, ba wani abu da ya zamanto wato wani abu da ya zamanto walid wanda bai da makoma ba kwata-kwata ga baki ɗaya. Wazajen da ake istinbadin hukunce-hukuncen shari'a, alƙur'ani, hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ijtihadi, ijma'i, qiyasi. Wannan mu muna da wannan. Ko kuma tun daga hanya kuka ce ko iya ƙur'ani kuka riƙe, iya ƙur'ani kuka riƙe, baya ga ƙur'ani ku ba ku riƙe komai ba. To kar masu wannan da'awan ƙur'aniyun din su zaci cewa idan an ce zanniyu subut wai ana so a ce wai hadisan annabi zato ne. Da Allah ku bar wannan tunanin, ba haka ba ne. Shi ilimin malamai ba wai fassaran gatari ake masa kamar yadda wasu suke karanta ma ayoyi da hadisan manzon Allah ba. Zanni ba ana nufin wai shakka, zannu wanda yake wato kishiyantan wato yaƙini ba, ba wannan ba ne. Ana nufin zannu na muqtadan labari, labari hanyar da za a bi a tabbatar da labarin ta hanyar isnadi da rijal waɗanda suka kawo hadisin, ta wannan hanyar ake yin magana. Ba ana maganan zannu ta hanyar wai maganan zato ba ne ko abin shakka ne ko mashkukun fihi ba ne, ba haka ba ne. Sai yasa masana suka ce man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaibi, wanda yayi magana a abin da bai sani ba to da aji ya zo da abubuwan mamaki da yawa. Saboda haka masu da'awan waɗannan su ba su yi imani da hadisai ba, ba fannin ku ba ne fannin ilimi kwata kwata. Ku ja bakin ku kun shiru. Duk da ba ku son a yi magana akan ku kuna lallaba mutane, to duk lallaba mutane da kuke, in magana ya zo na gaskiya da a faɗi gaskiya. Ai gaskiya ai na Allah. Ma'sum, at-tafsiru bir ra'ayi, at-tafsiru bis sunna. Sannan akwai tafsiri irin na sufi ma, at-tafsiru sufi, irin isharat da rumuz da yanayin yanda sufaye suke fahimtar nassoshi cikin a'maq na ma'anonin mukashafa da ma'anonin fana'i da ma'anoni na mushahada da tajalliyat, wanda su ma idan an koma gurin su ilimi ne mai zaman kansa, wanda wato a ɓangaren nazariya da suluki gabaki ɗaya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ai wai tuntuni dama muna ta bayan. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو الذي يتوفاكم بالليل، Allah shine wanda yake kashe ku da daddare ku yi bacci. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, shine wanda ya san abin da kuka aikata da rana. Summa yab'athukum, sannan Allah ya tayar da ku, liyuqda ajalun musamma, domin a hukunta wani ajali wanda aka yi masa lokaci. Summa ilaihi marji'ukum, sannan zuwa ga Allah makomanku yake. Summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan Allah ya ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl. Wannan ayan yana daga cikin ayoyi mutashabihat, tawaffa, saboda ayoyin da suka zo a cikin Alkur'ani daban-daban. Wani ayan Allah ya nuna shi yake ɗaukar rai, wani ayan kuma Allah ya nuna mala'ikunsa ke ɗaukar rai. Kamar misali, Allah Ubangiji ya ce innal ladzina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusahum ko zalimi anfusihim qila fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Innal ladzina tatawaffahumul mala'ikatu, waɗanda mala'iku suke ɗaukar ransu. Kaga a nan ma Allah ya ce mala'ikun suke ɗaukar rai. Sannan akwai wani ayan har yanzu, ina cikin tsammanin cikin Suratul Nahal, aya na 32, Allah yana cewa innal allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Wanda mala'iku suke ɗaukar ransu tayyibin, suna cikin annashuwa da jin daɗi da walwala, wato wanda wannan shita ce na shita kenan, wanda ake ɗaukar ransu cikin nishaɗi. To a wani ayan kuma Allah ya ce qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum, mala'ikan mutuwan da aka wakilta muku shine yake ɗaukar ranku. Wa kenan? Mala'ika Azra'il. A wani ayan kuma Allah ya ce shi yake ɗaukar ran, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha a cikin Suratul Zumar, wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukra qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukra ila ajalin musamma. Allah shine ya tawaffal anfusa, shine yake ɗaukar rayuka, hina mautiha, lokacin mutuwanta, mutuwa na rabuwan ruhi da gangan jiki kenan. Sai ya ce wallati lam tamut fi manamiha, da kuma wanda ma bata mutu ba a gurin baccinta, ita ma ɗaukar ranta ake yi. Idan mutum ya kwanta bacci to ransa ne ake ɗauka. Wasu kuma suka ce a'a, hankalinsa ake tafiya da shi, amma da yawa an ce rai ne yake fita. Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafinsa Ar-Ruh bayanai masu yawa akan yanda rai yake fita idan mutum ya kwanta bacci, ya tafi yawo a duniya, ya tafi yawo a malakut. Domin idan kai mafarkin ka haɗu da mala'ika to ka haɗu da mala'ika, idan kai mafarkin ka haɗu da aljani to ka haɗu da aljani, in kai mafarkin ka haɗu da wani to ka haɗu da shi. Ranku zai iya clashing, ranka ta fito, ransa ta fito, sai ku haɗu a wani waje. Duk da a karatunmu na Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'is al Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmidhi a jiya mun yi bayani akan nau'o'in mafarki da kuma abubuwan da mafarki yake tattare da shi na yamayame. Akwai mafarki mubashirat, akwai mafarki na faɗakarwa, akwai kuma mafarki da sunansa adghasu ahlam, mafarki kawai wato sirrin bahana kawai, shirme wanda bai da amfani. Akwai kuma mafarki wanda shaidanu su suke zuwa wato su shiga cikin mafarkin ta hanyar da za su saka wa mutum Wato wani damuwa, ko su saka wa mutum wani ciwo, ko su zo su razanar da mutum, ko in suka nufi sharri su zo a suran wani bawan Allah su zo su cutar da wani, sai mutum ya kama gaba da wani, yana tunanin ai wane yana masa wani abu ne, ko dai haka dai da irin waɗannan. To amma idan mutum ya yi mafarki, sai yasa idan ka yi mafarkin manzon Allah, to manzon Allah ka gani. Man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, fa inna shaytana la yatamassalu. Wanda ya ga annabi kawai confirm manzon Allah ya gani. Shaytan baya iya zuwa yayi shigan manzon Allah. Wannan yana nuna shaytan yakan iya zuwa yayi shigan wani. Shaytan har yakan zo ma ya ce shi Allah ne, amma shaytan bai taba zuwa ya ce shi manzon Allah ba ne. An samu a gurare daban-daban shaidan ya zo ya ce ni ne Allah, ya shayi, amma bai taba zuwa ya ce ni manzan Allah ba ne. Kuma Allah ne ya girmama annabi a haka. Shehu Abdulkadir Jilani yana cikin sallah kawai sai ya ji ana ce ya Abdulkadir Jilani, irin sauti mai amsa kowannan sauti yana amsawa, ya Abdulkadir Jilani, ana Allah, ya kai Abdul, ni ne Allah, na halatta maka ka aikata komai, matsayinka yanzu ya kai duk abin da ka ga dama ka aikata, ka yi zina, ka sha giya, ka ci haram, duk na halatta ma. Abdulkadir Jilani kuma da ya juya sai ya ga haske ya cika shi, alaman haske. Kaga in mutum ya ga haske sai ya ce ai da gaske ne. Shehu Abdulkadir ya ce ikras ya adu Allah, rufe bakinka, Allah ya bebantar da kai ya kai abokin gaban Allah. Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ce ai wannan shaitan ne, ba yanda za a yi Allah Ubangiji ya halatta abin da ya haramta a harshen manzon Allah. Saboda haka shaitan yana zuwa a kamanni daban-daban. Ta iya yiwa in wani mulhidin ne aka masa haka shikenan sai ya ce shi ma ya zama ƙaramin Allah. To ya juya ya ga haske, wasu ma nema ma suke a halatta musu. To ya ga haske, haske ya ce ni na maka kaza, ni ne Allah, ni ne kaza, ni ne kaza. Shaidan yana imtihani wa bayin Allah, yana zuwa wa mutane a surori daban-daban. Inna shaytana la yajri fi ibni adama majrad dami, yana gudana a jikin dan adam yanda jini yake gudana. Ya san salo-salo, hanya-hanya na makirci iri-iri, duk ya sani. Allah ya raba mu da shi. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, abokin gaban mu ne, Allah ya raba mu da shi. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli, Allah shine wanda yatawaffakum. In an ce tawaffa shine ya cika, daga wafa ne ya fi, ya cika, yana cikawa. Idan an ce tawaffa abu ya cika, kuma ka san duk abin da ya cika to ba abin da ya rage masa sai dai ya dawo zero, ya dawo farko. An-nihayatu hiya ruju'u ila al-bidaya. Ƙarshen tafiya shine mutum ya dawo farko. Ainihin ka ba babu ba ne kai. To da kai tafiya, kai tafiya, ka je ƙarshe, da ka sake dawowa cikin babun ka ne ai. Shi yasa idan mutum ya mutu sai a ce tawaffa, ya tafi, ya tafi, ya cika tafiyansa har ya dawo gidan babu, gidan da ya fito. Saboda duk mutane babu ne su, duk mutane daga babu Allah Ubangiji ya samar da su. Daga nan aka ciro alwafa, cikawa. Na'am. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli, shine wanda yake da daddare yake kashe fito. Matsalan idan mutum ya kwanta bacci ransa fita yake yi. Na'am, fita yake yi. Kuma Allah in ya ga dama zai riƙe ran. Shi yasa Allahu ya tawaffal anfusa, yana ɗaukar rai, yana cika rai, hina mautiha, lokacin da ta mutu, wallace lam tamut fi manamiha, wanda bata mutu ba kuma a gurin baccinta, lokacin da ran ta fita tana gurin Allah. Saboda shi gangan jiki daga ƙasa yake, to ya kwanta yana son ya huta. Shi gangan jiki kullum yana son ya kwanta a gurin da shi ne asalinsa. Kullum gangan jiki, shi yasa jiki yake son zama guri guda. To da daddare in gangan jiki ya kwanta zai huta, sai rai ya ce to ni ma ni kuma baran zama zauna ba, saboda shi rai ba a halicce shi mai son zama guri guda ba, dan shi ba dangin duniyan ƙasa ba ne, shi daga sama yake. Sai shi ma ya fita, jiki ya kwanta, rai ya fita, abin da ya rage kawai connector ne.
Na numfashi da yake riƙe da rai, yake kuma ba da fawa ma gangan jiki, shine za ka na numfashi, kana numfashi, kana numfashi, kana numfashi. To shine in Allah Ubangiji ya so ya ɗauki rai, kawai sai ya yanke wannan igiyan numfashin, shikenan sai rai ta yi sama, shikenan gangan jiki ya ci gaba da baccin sabunsa. An gane ko? Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, Allah ya san abin da kuke aikatawa da rana, ayyukanku Allah Ubangiji ya sani. Summa yab'asukum, sannan Allah ya tashe ku daga me? Daga baccin nan na dare da kuke yi, ko kuma yab'asukum, ya tashe ku zuwa ranar alkiyama. Duk malaman tafsiri sun fassara haka. Liyuqda ajalun musamman, domin a hukunta wani ajali na musamman wanda Allah Ubangiji ya rubuta. Summa ilaihi marji'ukum, sannan gaba ɗaya makomanku yana ga Allah. Idan wuta ne, yana gurin Allah. Idan aljanna ne, yana gurin Allah. Summa yunabbi'ukum, kuma Allah zai ba ku labari, bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Na'am.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. وهو القاهر فوق عباده، Allah shine alqahir, mai rinjaye, mai ƙarfi, sahibul mulki wal malakuti wal izzi wal jabarut, shine wanda yake da ƙarfin ƙarfi, alqa'imu bi nafsihi, wanda ya wadata gabarin kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, shine mai rinjaye. In an ce alqahir, shine alghali fawqa ibadihi, rinjayansa fawqa ibadihi. Fawqa a nan wajen yana nufin fawq na rif'a da girma, ba fawq na makani da waje ba. In yi wannan bayanin a baya da muka karanta aya makamancin wannan. Allah baya da waje, baya da makani. Allah bai taɓa riƙe wani waje a matsayin wajen zamansa ba. Allah bai da gurin zama. Allah bai buƙatan komai cikin halittunsa, bai buƙatan sama, bai buƙatan ƙasa. Shi ya halicci sama da ƙasa, kuma ya ce ya wadata ga barin duk abin da ya halitta. Don haka in aka ce ya koma cikin sama, to ya zamo mabuƙaci zuwa ga wannan mahallin kenan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. In an ce ya raƙu a wani waje, sama jiha ne ya sama jiha ne, ƙasa jiha ne, gabar jiha ne, yamma jiha ne, kudu da arewa duka jiha ne, kuma duk Allah ne ya halicce su. To sai aka ce an yi ma Allah tahayizi a jiha na sama, kaga an keɓance Allah a wani waje kenan. To halittu kuma su ne da a iya keɓance su a wani waje, amma Allah shi bai zama to keɓancacce ba, bai da makani balle ya zauna, bai da jiha balle ya keɓance. Inna Allah kana wala shay'a ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. Yana nan ba sama, ba ƙasa, ba gabar, ba yamma, ba al'arshi, ba kursiyu. Kuma yanzu ma yanda yake kafin ya halicce su a nan ɗin, hakan Allah Ubangiji yake. Saboda haka wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, fawqa a nan al-imam al-Qurtubi da ke shi ba ash'ari ne, yanda yake cikin mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a, ya ce al-qahiru fawqa ibadihi, wato fauka a nan yana nufin rif'a ne na girman matsayi, ba wai yana nufin rif'a ce ko yana nufin tahayizi ba ne na jiha da makani. Kamar yadda dai Hausawa da a ce wane ya daidaita a kujeran mulki, in ka je za ka gan shi akan kujera ne? Ba kan kujera da ka gan shi ba. Wane ya sa mana hannu a al'amarin, hannu zai miƙa? A'a, kuɗi zai bayar ko ya yi signing. Wane ya shiga cikin al'amarin, zuwa dai? A'a, al'amarinsa zai turo. To duka haka ayoyi mutashabihat na idan an ce yadullahi, Ahlus sunna sai su ce qudratullahi, ana nufin ƙarfin Allah da ikon Allah. Tunda a larabci ta hanyar majazi akan ce ma al-yadu, akan ce yadu ana nufin al-qudratu ne. In an ce ainullahi, sai a ce a'a, ana nufin kulawan Allah, tajiri bi a ayunina, tana gudana akan kulawanmu.
Kamar yadda misali in sarki ya ce akan idon mu ake komai, me yake nufi? Ba yana nufin ya zo ya kafa idanunansa ba ne, yana nufin yana sane, ya ba da kulawa. Haka idan an ce zuwa, ja'a wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ba zuwa ba ne na intikali irin namu, a'a, ja'a amrullahi ne, al'amarin Allah ne yake zuwa. Kamar yadda sarki zai ce ai mun je gurin mun gani, yana nufin wato a gurin akwai al'amarinsa kuma akwai tamfizinsa da sultansa. Haka sauran ayoyi duka suke, ayatu mutashabihat, waɗanda suke nuni zuwa ga wato sifofin Allah subhanahu wata'ala na zahiri, wanda yan adam suna da irin wannan sifofin. To saboda a kauce ma siffanta Allah da Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, sai a koma a yi ta'awili ko a yi tafwili. Wannan shine mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a. Idan mutum ya ce Allah yana da hannu, sai a ce masa to hannayen guda nawa ne? A wani ayan Allah ya ce hannu guda ɗaya, yadullahi fawqa aydihim. A wani ayan Allah ya ce bal yadahu, hannaye ƙwaya biyu. A wani ayan bi aidin, da hannaye. To hannaye ne ko hannu ɗaya ne ko hannu biyu ne? Idan ka ce ido, Allah yana da ido bi ma'anar jariha, ido da ma'anan gaba, sai a ce to idon ƙwaya nawa ne? A wani ayan da Allah Ubangiji ya ce walitusna ala aini, ala aini, aini a wajen meye? Ainu ne, mufradi ne. A wani wajen kuma ya ce tajri bi a ayunina, idan dina ƙwaya nawa ne idan dina? To dole sai an koma zuwa ga mazhaban Ahlus sunnati wal jama'a wajen ta'awili da tafwidi, domin a zauna lafiya, kuma mutum kar ya fada cikin wanda suke tashbihi ma Allah, suke kamanta Allah da halittu, ko waɗanda suke tafridi ma su kora sifofin gaba ɗaya, kamar yadda Mu'tazila suka kora sifofi gaba ɗaya, suka ce Allah bai da wani sifa sunansa ji, bai da wani sifa sunansa gani, bai da wani sifa sunansa magana. Dan idan an ce yana da waɗannan sifa, to shin waɗannan sifan muhudisai ne ko kadimai ne? To idan kadimai ne, to wannan yana nuna hunaka kadimun ma Allah. Haka Mu'tazilawa ta hanyar wai su suna son su yi tasbiti ko su kore ma Allah subhanahu wata'ala wato sifan mutane, sai ya kai su ga har sun yi ifra'i, suna kore ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa. Mushabbiha kuma tsaban tasbiti sai ya kai ga har suna tabbatar da abin da Allah Ubangiji ya kore ma kansa. Mutum ya ce maka Allah na da hannu, hannu da ma'anan jariha, Allah na da ido, Allah na sakowa, Allah na murmushi, Allah na, to duka waɗannan idan suka zo ka ji waɗannan a wannan gundarin fassarar, abin da zai fara mubadara zuwa ga kwakwalwanka shine an ce hannu, kawai yatsu da ka fara tunawa, saboda an ce hannu kai yatsu ka sani a gurinka. Idan kuma ka ce yadun laka aidina, a'a hannu ne amma ba irin hannunmu ba, to ai akwai abin da suke da hannu ba irin namu ba. Kaza ba ta da hannu? Tana da hannu, amma hannunta ba irin namu ba ne. Sauro ma tana da hannu, kuɗin cizo ma tana da hannu, amma ba irin namu ba ne. To lokacin sai mutum ya fara tunanin to ai hannun wani iri ne kenan, sai mutum ya fara ƙoƙarin ya sawwara sifan Allah subhanahu wata'ala ta hanyar da wannan zai iya kai shi zuwa ga halaka. Allah ya ce ku yi tunani cikin halittuna, kar ku yi tunani cikin kai, cikin zatina, sai ku halaka. Tafakkaru fil khalqi wala tatafakkaru fil khaliqi fatahliku. Ku yi tunani cikin halittun Allah, kar ku yi tunani cikin Allah, ku tsaya kawai. Wani hadisi ma manzon Allah ya ce shedan da ya zo maka ya ce to Allah ya yake, sai ya fara maka ƙoƙarin explanation din Allah, yana sifanta maka. Annabi ya ce in ɗayan ku ya ji wannan ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda shaitan yana zuwa ya sa wa mutum irin wannan suran da wannan waswasan, har mutum daga ƙarshe ma ya fara ƙoƙarin ya kafirce da Allah subhanahu wataala. Wa huwa alladhi yatawaffakum wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah shine mai rinjaye wanda yake da ɗaukaka sama da bayinsa. Wa yursilu alaikum hafaza, kuma Allah yana turo muku da masu kiyaye ku. Hafaza jam'in Hafiz, Hafiz ismul fa'il na hafaza, kamar yadda in an ce katib ana yin jam'insa a kataba, kiraman kiraman katibi. Wannan Allah yana magana wa inna alaikum lahafizin a can, amma a ka'idar Larabci wato katib ana jam'insa akan kataba da ta'ul marbuta. Na'am. To haka shi ma Hafiz inda ai jam'insa sai a ce hafaza.
To wa yursilu alaikum hafaza, Allah yana turo muku masu kiyaye ku, mala'iku kenan, Nakiru da Munkar. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Kowane mutum yana da mala'iku guda biyu wanda suke gadinsa. Wasu kuma sun ce mala'iku guda biyar ne ma. Ɗaya, guda biyu suna zuwa da rana, guda biyu da daddare. Ƙwaya ɗaya kuma yana zuwa wa mutum ne ko da yaushe, ma'ana ko da yaushe mutum yana tare da wannan. Kamar yadda mutum yake da ƙari a cikin aljanu, kana da wani aboki cikin aljanu wanda ba ku taɓa rabuwa, kana da wannan da ka sani da baka sani ba. Ma minkum min ahadin illa wukila bihi qarinun min aljinni. Ba wani mutum face sai yana da wani aboki ƙarini daga aljanu. Kana da shi da ka sani da baka sani ba. To haka a mala'iku ma kana da wani ƙarini, wato kana da wani aboki. Wannan abokin kullum yana maka umarni da kyakkyawan aiki, shi kuma wancan shaidan din kullum yana maka umarni da mummunan aiki. Shi yasa wata rana zaka na jin wato ka zama kaman wasu mutane ne ana ta musu, wannan ya ce yi kaza, wannan ya ce kar ka yi kaza, wannan ya ce a'a yi, wannan ya ce bari. Tsakanin masu maka umarni ne, wato qarinin minal jinni da kuma wakili daga mala'iku da yake tare da kai. Idan mutum yana zaune sai su zo su zauna a gefensa na dama da gefensa na haguna. Raƙibu yana gefensa na dama, Atidu yana gefensa na haguna. Idan mutum yana tafiya, Raƙibu yana gabansa, Atidu yana bayansa. Idan mutum ya aikata laifi ƙwaya ɗaya, ba za a rubuta ba sai an ba shi awa 6 ana jiran ya tuba. In bai tuba ba sai a rubuta ƙwaya ɗaya, ya aikata laifi ƙwaya ɗaya, awa 6 za a baka. Idan kuma mutum ya aikata aikin alheri, yana aikatawa da a rubuta, kuma da a rubuta masa lada 10. Shi yasa manzon Allah ya ce azaba ya tabbata ga mutumin da ƙwaya ɗaɗɗayansa suka rinjayi ƙwaya goma gomansa. Ƙwaya ɗaɗɗansa laifi ne za ka yi sai a rubuta maka laifi ɗaya. Aiki mai kyau kuma da ka yi sai a rubuta maka lada 10. To kaga ashe idan kai laifi 10 a rana, kai aiki mai kyau guda 10 a rana, ma'ana kai daidai da daidai, to in an je littafin ka da a ga kyawawa 100 kake da shi, laifi guda 10. Sai ka ga to ai bai dace kuma duk lalacewan ka ya zamanto ka yi munana ƙwaya 100 kuma ka yi kyawawa ƙwaya 10 a rana ba. Bai kamata haka ya zamo a gare ka ba. Wannan shine Allah ya ce wa yursilu alaikum hafaza hatta iza jaa ahadakumul maut, har sai mutuwa ta zo ma ɗayan ku, tawaffatu rusuluna, sai mala'ikunmu su zo su ɗauki ransa. Mala'iku 10 ke yin rakiya wajen ɗaukar ran mutum. Shi kuma mala'ikan da yake ɗaukar ran shine mala'ika Azra'il. In rai mumina ce za a rako a zo a ɗauke ta, ana bushara, ana farin ciki. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Idan rai mumina ce. Idan kuma rai kafira ce, to nan ne za ta fara kiraye kiraye, ya laitani qaddamtu li hayati. Allah Ubangiji ya kare. Wa hum la yufarritun, waɗannan mala'iku ba za su takaita komai ba cikin abin da Allah Ubangiji ya musu umarni, saboda su mala'iku masu zantar da umarnin Allah ne, ba su saba ma abin da Allah ya ce ai, kuma ba su ragewa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Za mu tsaya anan. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Za mu karanta tambaya inda lokaci.
Tambayar mu a nan yana cewa assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Shin yana tambaya ne akan ya halatta mutum a zo neman za a siya abu wajen shi, alhalin shi bai da wannan abun, sai ya tafi wani waje ya je ya karɓo, ma'ana kamar a wani shago kenan, ya karɓo wannan abun har ya nemi cewa su yi mishi ragi, su waɗannan in sun mishi ragin ya zo ya siyar da wannan abin, shin ya ci halal ko kuma?
To shi kasuwanci dai, abin da yasa aka kira shi da albai'u shine abin da aka yi cikin yarda. Ka miƙa kuɗi ka ba da wani abu aka baka wani abu, shine ake kiransa albai. Mutum ya bayar da wani abu a bashi wani abu a maimakon abin da gwargwadon misali. Shi wannan yana buƙatan kuɗi, kai kuma kana buƙatan kaya. To mutum aka zo gurinsa a kasuwa za a saya kaya a shagonsa, sai ya zamo bayi da kayan.
Sai ya tafi wani shago, sai ya karɓo kaya, sai ya zo sai ya sayar ma wanda ya zo saya a gurinsa, sai ya ƙara wani abu a kai. To abun guda biyu ne. Idan ka je ɗaukowa a shagon da ka je za ka ɗauko, sai suka baka shi a farashin sari ko suka rage maka. Misali, ka zo ka sayar masa a yanda dama haka kake sayarwa a shagonka, tunda dama kai ɗan uwansu ne ɗan kasuwa, sai suka ɗage maka wani abu. To wannan halakka ce, babu wani laifi a kanka. Amma kuma ka je ka karɓo sannan ka ƙara kuɗi a kai, to baka yi sassauƙa irin yadda Allah Ubangiji yake so a sassauƙa ba. Abu mafi sauƙi, ka masa ishara zuwa ga shagon, ka ce ka je shago kaza ka saya. In kuma in ka je da su baka da sauƙi, ka zo kai ma ka ɗan samu riban ka, wannan ba laifi ba ne. Amma kuma kar ka hana shi zuwa gurin da zai saya, ka tare shi, sannan kuma ka ƙara masa kuɗi da yawa. To wannan zai iya zamowa ko kai tsaye ba a ce masa haramun ba, to zai iya zamantowa shubuha, kuma zai iya shiga cikin layin haramun ɗin. Wa man ittaka shubuhati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhati faqad waqa'a fil haram. Allah ya kare mu, wallahu a'lam.
Masha Allah, lokaci.
Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya kara mana soyayya ga manzon Allah. Allah ya kara mana kusanci da manzon Allah. Allah ya yarda da mu yardan da babu fushi bayansa. Allah ya ba mu kyautan kyautan da babu hani bayansa. Allah ya ɗaukaka darajar mu a duniya da lahira. Allah ya saka mu cikin ma'abota la ilaha illallah. Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah. Allah ya sa mu tuba kafin mutuwa. Allah ya ba mu wanda za su mana addu'a bayan mutuwa. Allah ya saka mu cikin wanda za su cika da kalmar shahada. Duk mai damuwa Allah ya biya masa, mai buƙata Allah ya bashi, mai nema Allah ya bashi. Akwai wani ƙanina da yake son aure, ya ce na masa addu'a, to Allah ya bashi, albarkan manzon Allah. Maulan mu Sheikh Tahir Wuce, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa kusanci da manzon Allah. Fatiha ma as-salati al-Fatih. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.